بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, muna wa juna gaisuwa ta musulunci da lale da marhaba da gaisuwar da Allah maɗaukakin sarki ya mana kyauta da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dama mun haɗu a wannan yini mai albarka na Juma'a, kuma wannan wuri mai albarka, masallaci da ke nan Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a Bauchi, kuma a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, yau 16, shekara ta 1444 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda kuka sani, a ranar Juma'a muna karanta tambayoyi ne da aka tara a cikin mako. Waɗanda Allah ya sa za su samu shiga za su shiga, tun da tambayoyin suna da yawa, sauran kuma mai yawa sai a jinkirta su sai gaba. Kafin in gabatar da tambayoyin nan, ina marabtar waɗansu baƙi da ba mu saba zama da su a nan ba, amma suka zo saboda halartar wannan majalisin a yau. Akwai Alaramma Abbas daga Kirfi, akwai kuma a wani bawan Allah da kuka san mu da shi, Malam Uzairu Hassan, wanda yake da lalura ta spinal cord, wanda yake kwance koyaushe yana jinya, komai sai an yi masa, baya iya komai wa kansa, amma yasa aka cicciko shi aka kawo shi wurin karatun nan. Dama kowace shekara yakan zo ya zo ya halarci karatun, domin duk abin da muke yi yana bibiya a koyaushe, kuma yana saurara da kuma bugo ya tambayoyi kuma ya fahimta, har ma ya fi da yawa daga cikin masu halarta fahimta. Malam Uzairu, muna ƙara yi maka addu'a, wannan jinya taka Allah ya sa ta zama kafara ce a gare ka. Akwai jinyayyaki da yawa da yake damun bayin Allah irin wannan, irin wanda za a ce wato ciwo ne da za ka ce kamar bai da magani, amma ni aure na yana da magani. Bayan magani na zahiri da cewa ya yi mutum ya iya warkewa, saboda ba ciwon da Allah bai sanya masa magani ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai in ba a gano ba. Sannan babban maganin kowane ciwo a wurin mumini, musamman ciwo irin wannan da ake gani ba mai magani ba ne, wanda ɗan adam bai zai iya jinyarsa ba, shine a maka musaya da aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa wanda duk ya rasa idonsa cewa Allah zai musanya masa da aljanna a madadin ni'imar ido. Ya gaya wa wadda take da ciwon farfadiya Allah zai bata aljanna a madadin ciwonta idan ta yi haƙuri. To ya kake tsammani ga ciwon wanda shi baya motsawa, baya motsi, komi sai an yi masa. Yana kwance, in yana kwance shikenan ya kwanta kenan, sai dai an juya shi, ba zai iya komi wa kansa ba. Daidai da hannunsa ya sa ya kai abinci a bakinsa ba zai iya ba, sai an yi masa. Shi kuma wannan me kake tsammani ladarsa take a wurin Allah? Shi yasa koyaushe nake ƙaunar irin waɗannan mutane. Wala baka sani ba, kana da taka ni'imar ta kafafu da hannaye, kana ta yawo a gari, amma in baka yi sa'a ba, duk waɗannan abin da kake motsawan a cikin wuta za su ƙare. Ba su da amfanin komai a wurinka in ba za su je aljanna ba. Idan ko Allah zai baka aljanna, in Allah ya ga dama ya kama maka ciwon da a rami ma za a binne ka, ka gama iya rayuwarka, in dai ƙarshe aljanna za ka je, wallahi sai ka manta da kowace wahala. Haka Malam Uzairu, da kai da makamantan irinka, muna muku addu'a, wannan matsala da ka samu Ina tabbatar maka da cewa Allah zai miƙar da kai a ranar kiyama, kuma Allah ya sa mu yi guje-guje da tsalle-tsalle da kai a cikin aljanna. Sannan ina da marabtar wani bawan Allah masoyi na, Malam Usman daga Gamawa. Wannan bawan Allah yana da wasu abubuwan mamaki. Tun daga ranar da Allah ya sa muka haɗu da shi, in muna magana wani lokaci kamar ma zai yi kuka, wai saboda tsabar yadda yake ƙaunata. Kuma da ikon Allah ba mu taɓa ganin juna da shi ba sai yanzu nan da kuka gani muka haɗu da shi. A gaban ku tashi Malam Usman su ma su ganka. Mutumin Gamawa ne, kuma saboda son da yake mun ya sa da ya haifi yaro namiji ya mun takwara. Sannan ya yi ta ƙoƙarin yadda za mu haɗu da shi, ko ya zo nan Bauchi ko ya je Kano. Ni kuma ka sani ɗan tsilla-tsilla ne, ba na zama. Kullum ya sai ya zo in ce ai bana nan, ai bana nan, ai ba za ka same ni ba, zai zo Kano. Sai yanzu a Ramadanan nan sai na ce mishi insha Allah za ka zo ka same ni. Ran da na gaya masa wanda ya ce ya kwana bai bacci ba. To yau dai gashi na Malam Usman ga diga ka. Allah ya ƙara mana ƙaunan juna saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi albishir duk waɗanda suka so juna saboda Allah, a haka suka so juna suka rayu har suka rabu, cewa suna cikin waɗanda Allah zai inuwantar da su a inuwar al'arshi a ranar kiyama. Allah ya inuwantar da mu a ranar kiyama. Kuma kamar na ɗan canka, saboda dama ina ta tunani yana yaya kamanninsa, ka san lokacin kuna waya da mutum sai ka rinka tuna yaya yake. Sai ina tuna kamar wani dogo fari ne bai da gemu yana da ɗan, ashe haka ne. Malam Usman, Allah ya albarka, Allah ya mai da kai lafiya. Da sauran dukkan baki da suka zo, waɗansu ina hango su, babu lokacin da zan yi ta ambaton sunaye. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi. Sanarwa ta biyu ita ce, idan Allah ya kai mu yau muna wunin 16, don haka ranar Litinin zai zama wunin 19. Da yardar Allah ranar Litinin ɗin nan mai zuwa ne za mu rufe karatun nan kamar yadda na gaya muku. Don haka muna gayyatar duk wanda ya samu damar zuwa, amma da yamma za mu yi irin war haka bayan la'asar, ba da daddare ba yadda muka saba. Saboda na san akwai waɗanda za su zo daga nesa kuma su so su koma, to in mun sa da daddare za a takura. Don haka in Allah ya kai mu ƙarfe 4 daidai bayan sallar la'asar, 4 daidai za mu fara da yardar Allah a ranar Litinin azumi 19 ga wata. Daga shi kuma in Allah ya sa ya so, in dai a nan ATBU ne, sai in Allah ya sa muna da rai baɗi sai mu ɗora. Sauran bayanin abin da zai biyo bayan 19 ga wata kuma in mun zo ranar kwaji in Allah ya so. To, da farko bari fara da wannan mai tambayar da ya ce shi ɗan makaranta ne, yana da abokinsa suna zaune a ɗaki ɗaya, kuma har sun zo nan makaranta ma tun a da suna abota, amma ya ce suna zaune wajen shekara 3 amma shi bai taɓa ganin sa ya yi sallah ba, baya yin sallah. Kuma ya sha yi masa nasiha amma baya karɓar nasihar, kuma yana ce mishi ai a ɗaki yake, shi kuma ya ce bai taɓa ganin sa ba yana yi a ɗakin ba. Kuma ya ce wai ya kama masa aya inda Allah ya ce in za a yi sallah dole sai an je masallaci. To haƙiƙa nasihar da muke wa wannan da duk wanda zai ji shine wannan aiki ne mai mummunan haɗari. Mummunan haɗari ga wanda ya ce shi musulmi ne, wanda ya ce dama shi arne ne ya fito fili, wannan dama ya riga ya nuna kansa. Amma wanda ya yaudari kansa ya ce shi musulmi ne kuma baya sallah, to akwai tsammanin cewa ba musulmi ba ne ma. Kyakkyawan zato cewa shi ba musulmi ba ne. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a Alƙur'ani, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan suka tuba suka fara sallah suka fara bada zakka sun zama ƴan uwanku a addini. Yana nuna idan ba su tuba sun fara sallah sun bada zakka ba, su ba ƴan uwanku a addini bane. Sannan Allah ya faɗa a suratu Maryam, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna shay'a. Allah ya ce aka samu mutane suka biyo bayan nagari, su suka zama na banza, suka tauye sallah, suka daina yin ta, Kuma suka bi abin da ransu yake so, su ƙi yin sallah kuma su faɗi abin da suke so ko su aikata abin da suke so. Allah ya ce waɗannan za su shiga cikin wuta ta azabar gayyu. Allah ya ce shi ne abin da Allah zai musu illa man taba, sai dai wanda ya tuba wa amana, sai ya yi imani. Da me kenan? Da bai da imani kenan. Sannan ya tabbata cikin hadisin Jabir a riwayar Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wato inna bainal rajuli wa bainash shirki wal kufri tarkas salah. Tsakanin mutum da shirka ko kafirci shine a ce ya bar sallah. Da kana musulmi kana barin sallah shikenan ka shiga cikin mushrikai ko kafirai. Sannan hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innal ahda alladhi bainana wa bainahumus salah faman tarakaha faqad kafar. Bambancin da ke tsakaninmu da kafirai sallah. Bambancin mu da su shine muna zuwa masallaci mu yi sallah. Idan wanda ya daina sallah ya kafirta. Haka ya kamata ka ji waɗannan nasoshi ka mai da hankali a kansu. Wannan shine maganar jumhurin malamai cewa duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Kuma haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ba wani abu a cikin aiki da idan mutum yayi ake gani ya kafirta sai barin sallah. Tun yana daina sallah sai a ce kawai ya zama kafiri. Saboda musulmi kan ai bayan da za a yi a to me ma bambancin musulmi da wanda ba musulmi shine a ce wani yana sallah wani baya sallah. Zaka in za ka yi kafirci ka yi kafirci, in za ka yi musulunci ka fara sallah kawai. Allah ya tsare mu. Shi yasa ma waɗansu malamai suke gani duk wanda ya ƙi yin sallah da gangan sai zo zai dawo sallah to zai kalman shahada ne sai ya fara sallah kuma ba sai ya sake su ba, saboda waɗancan sallolin sun wuce lokacin yana arne ne. Kuna fahimta ko? Amma duk waɗanda suka ce da shi musulmi ne sai su ce to ya sake sallah dukkansu. To wanne ne mai sauƙi a ciki, da kai musulmi da kai arne? Saboda haka mutum kada ya yi wasa da irin wannan, Allah ya kiyaye. Kuma sallah wajibi ne kai a masallaci inda kai namiji ne, don Allah ya ce warka ma'ar raki'in. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inda ba don yara ƙanana da dabbobi ba da na je na ƙona gidajen duk waɗanda ba sa sallah a masallaci, da na je na ƙoƙona gidajensu, da sai in ce a tada sallah wani ya ja sallah ni daga baya na yi, sai in je ni kuma gidajen wanda duk na gaba su fito ba in sassa wuta a gidajensu. Duk abin da Annabi ya ce zai ƙona ka tun a duniya, kana jin ka je lahira shi kuma Allah mai zai maka? Allah ya kiyaye. Wannan ya ce shi ne lokacin da yana shekara 17 kuma a watan Ramadan ya ce wai an jarrabe shi suka yi wasa da wata mace har mani ya fito masa, kuma yanzu ya kai shekara 20, shine yake so a gaya masa me hukuncin. Duk lokacin da Ramadan ya zo yana damuwa. Za ka tuba ga Allah ne tuba na gaskiya, kuma tuban da za ka yi niyan ba za ka sake ba, shikenan Allah zai yafe maka. Sannan kuma idan abin da ka ce iyaka wasa kawai zalla ka yi mani ya fito, to azumin ka ya karye ne, za ka sake azumi guda ɗaya. Idan kuma jima'i ka yi to ka ɓaro ta. Allah ya tsare. Wannan ma duk irin wannan mummunan labarin ne. Ya ce wai shine ya kwanta da matar aure sai ya zo ya tuba. Da ya zo ya tuba sai da ya ji wa'azi sai ya daina. To amma ya ji an ce masa, ya ji an ce wai idan mutum ya yi zina da matar aure to ranar kiyama za a ce wa mijinta ya zai kwashi duk aikin alherinsa. Shi ne ce ya hukuncin tubansa. Idan tuba da gaske ka yi to Allah zai karɓi tubanka. Babu wani laifi da Allah baya yafewa inda mutum ya tuba, ko menene laifin, ko da kuwa kafirci ne. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf.
Sana abin da bai kai kafirci ba. Amma haƙiƙa babban laifi ne zina. Wala yaznuna wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Sannan babban laifi ne mutum kuma ya zina da matar aure wanda ya fi sauran zina. Matar makwabcinsa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ɗaya daga cikin mafi girman laifuffuka shine an tuzaniya halilata jari, mutum ya yi zina da matar makwabcinsa. To shi wannan da kake magana a kai na wanda za a sa mutum ya kwashi aikinsa shine idan mutum ya tafi jihadi fi sabilillah bai dawo baurin matarsa, sai wani kuma da suke zaune a gida shi kuma zai fara neman matar mai jihadin. To shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisi ne cikin Sahih Muslim, hadisin Buraida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an zo ranar kiyama za a baje kolin aikin ka ne, sai a ce wancan mai jihadin ya kwashi abin da yake so a ciki. Kaga sai ya ɗibi duka ya haɗa akan nasa. To amma idan sauran mutane ne ba na jihadi ba, wannan hadisin bai nuna haka ba. Ko ma wanne ne mummunan laifi ne, a tuba ga Allah tuba ta gaskiya kuma kar a sake. Wacce take cikin masallacin al'ada ya zo mata tana itikafi fa, shikenan itikafin ta ya rushe, sai ta yanke ta koma gida. Allah ya kai mu baɗi ta dawo. Wannan mai tambaya ya ce yana da shinkafa mai ɓawo da kuma dawa, shin zai iya ba da zakar kolo sa'i ɗaya na kowa? Kaga idan ka zo ba da mai ɓawo sa'i biyu za ka bayar kenan. Amma asali abin da shari'a take so ka ba da abu redi ne, kar ka ba da mai ɓawo, sai ka ba da wanda mutum yana zuwa zai ci. In za a ɓarje shi, kai kamata ka je ka ɓare ai, sai ka bawa mutum yana redi, sai dai ya amfani da shi. Sai dai in shi ya yarda ka bashi da ɓawon, sai ka bashi shi ya je ya gyara. Wannan ya ce dan Allah ƙara jan hankalin mu matasa akan hadisin da ka kawo na fararar sallah wajen kankare zunubi, wanda sahabin ya aikata abu da wata mata. Wasu daga cikin matasa na ji suna cewa za su ci gaba da abin da suke yi tun da sallah tana kankare zunubi. Hadisin da muka karanta na wancan na Abdullahi ibn na Umar dan Khattab, wanda Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaito, ai bai shafi irin waɗannan ba. Saboda shi wannan mutum sau ɗaya yayi, kuma wannan mutum ya zo neman tuba ne, shi kuma wannan wanda suke magana ba tuba suke nema ba. Haka wa'annan zunzurutun yan iska ne, ba a kansu muke magana ba. Muna magana akan wanda yake neman da gaske Allah ya yafe masa ne, kuma wanda ba zai sake ba. Sai wani ya ce muna so a warware mana shubuhohin da Kiristoci suke cewa idan Annabi Isa ba Allah ba ne, to me yasa Alƙur'ani ya tabbatar bai mutu ba, an ɗauke shi zuwa an ɗauke shi kuma zai jawo. Sun ce akwai wanda ya taɓa daɗewa ne haka sama da shekara 2000 bai mutu ba, ai sai dai Allah ko ɗansa. Don Allah a mana bayani. Na ji daɗi da suka ce Alƙur'ani ne suka ga an ce an ɗaga Annabi Isa. To su ɗan ƙara gaba a cikin Alƙur'anin za su ji cewa kuma zai mutu, Allah kuma ba zai mutu ba. A cikin Alƙur'anin Allah ya ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. A cikin jerin gwanon ayoyin da suka ga Allah ya ce barrafa Allahu ilaihim. Sai Allah ya ce ranar ayi shi Annabi Isa zai mutu, wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, kuma zai zo ba da shaida akan su, su Kiristoci waɗanda suka ce shi ɗan Allah ne. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki shine Alhayyul Qayyum, wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Sannan kuma raddin da zan yi maka ta Alqur'ani shine abin da Qur'anin ya ce, ai kai ka karyata, kai ai ka ce, kai ai ka ce ya mutu. Don haka idan har ka ce ai shi dan Allah ne saboda ya daɗe bai mutu ba, sai in ce maka Qur'ani ne ya faɗi haka, cewa shi har yanzu bai mutu ba, daga baya ne zai mutu. To amma kai kuma ai baka ma yarda bai mutu ba, kai ka ɗauka ya mutu. Don haka yarda da kai ya mutu zai sake dawowa, shi ya nuna maka cewa shi ba Allah ba ne kuma shi ba dan Allah ba ne, domin Allah baya mutuwa. Sannan kuma in ta cikin Alkur'ani ne ka je kan aika shiga uku. Don a ranar kiyama akan irinka irinka za ku jawo wa Annabi Isa matsala. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtu.
Allah zai kira annabawa ya ce da su, me aka amsa muku? Qalu la ilma lana, su ce Allah kai ka san me ya faru baya, innaka anta allamul ghuyub. Daga baya sai Allah ya, wannan na general question kenan, sai Allah ya kira Annabi Isa, sai ya ce da shi, ya Isa ibna Maryam, ya kai Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Kai ka ce wa mutane su riƙe kai da kai da mahaifiyarka ku zama alloli a bayana? Wannan abun zai jawo wa Annabi Isa matsala da zai ta ba da amsa abun tausayi a gaban Ubangiji. Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Wannan duka maganganu ba su suka jawo masa ba. Haka in kana son Annabi Isa dan Maryama, ka faɗi iya abin da ya ce, ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Ya ce shi bai ce wa mutane komai ba sai abin da Allah ya aiko shi ya ce ya faɗa. Anu'budullaha rabbi wa rabbukum wa rabbakum, cewa ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Don haka wannan maganar ba ta da tushe balle makama. Allah ka raba mu da kafirci. Ina so in sake tuna muku, duk waɗanda suka rubuto tambayoyi kar su ce ba na karanta komi. Iya tambaya nake karantawa. Duk abin da ka faɗa na ji daɗi, na gode, tsakanina da kai ne da kuma Ubangiji, Allah ya amsa. Wani ya ce yana so na, wani ya ce yana kaza, wani ya mun addu'a. Amin, Allah ya karɓa. Amma abin da zan karanta wa mutane shine iya abin da ya shafi tambaya. Kar mutum ya ce na ƙi karanta sauran. Ni wannan shine abin da ya shafe ni da ku. Wannan tsakanin ni da Ubangiji ne. Duk abin da kai mun addu'a Allah ya karɓa. Duk abin da kace kuma Allah ya tabbatar da ƙauna tsakanin mu, kuma Allah ya so ka kai da ka so ni. Ya ce kun hana mu amfani da ilimin hisabi wajen aiwatar da lamuranmu. Sai ga shi fadar sarkin musulmi da shi suke amfani wajen tabbatar da ganin wata ko kore shi. Ina halaccin haka? Ka kuskure ne. Da farko ba mu hana ku ilimin hisabi ba. Kuskuren ka na biyu shine fadan sarkin musulmi ba da abin da kake nufi da shi suke ba da sanarwa ganin wata ba. Abin da muka hana ku shine at-tanjim, yin amfani da ilimin taurari wajen samun sa'a ko cewa abu kaza zai faru gobe ko abu kaza ba zai faru ba. Wannan shine at-tanjim, shine astrology. Amma ba mu hana astronomy ba, shine yin amfani da ilimin falaki wajen gane kwanaki da gane yanayi. Da shi ake amfani wajen gane yanayi zai canza, kamar yadda wato waɗanda suke da ƙwarewa akan ilimin yanayi suke iya cewa gobe za a yi ruwa, gobe ba za a yi ba, bana za a yi ruwa mai yawa, bana za a yi fari, da kuma gane yanayin tsananin sanyi ko zafi. Da haka kuma ake gane ilimin hisabi na ƙidaya. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara Nura wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Al-hisab shine ilimin hisabi, lissafi. To wannan Allah ya yarda da shi. Wanda Allah bai yarda da shi ba shine ilimin taurari da za a ce tauraro kaza shi yasa aka yi ruwa kaza. Shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce yau bayina sun wayi gari kashi biyu, akwai wanda ya kafirta da ni yayi imani da taurari, akwai wanda kuma bai yarda da taurari ba ya yarda da ni. Wanda ya kafirta da ni ya yarda da taurari shine wanda ya ce mun an mana ruwa ne saboda tauraro kaza yayi kaza. Wanda kuma ya imani da ni shine wanda ya ce ni iko na ne yasa nayi abu kaza, nayi abu kaza. Don haka ka ji abin da aka hana. Fadan sarkin musulmi kuma da kwamitin ganin wata, ina tabbatar maka da cewa yana ɗaya daga cikin mafi ingancin kwamitin ganin wata da ake da shi a duniya. Wannan kwamiti na ganin wata na Najeriya a yanzu, tun daga zuwan mai alfarma sarkin musulmi, wannan sarkin musulmi na yanzu da Allah ya kimsa masa wannan basira, Domin shiryar da musulmi akan abin da da aka daɗe min makhtalafu fi, aka daɗe ana saɓani akai. Ya kawo ƙwararru akan ilimin falaki, ƙwararru a ilimin addini suka haɗu tare, sai zama gogewar mutum akan kimiyyar sanin yanayi da gogewar mutum akan sanin nassoshin hadisi da Ƙur'ani da fikihu sai su haɗu, sai su haɗa kai, sai su fitar mana da sakamako. Shi yasa da wuya kaga an yi kuskure a irin wannan yanzu. Idan kuma har aka yi kuskuren, to irin kuskure ne irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kayi baka faɗi ba, ko kayi kuskure kana da lada ɗaya, in kayi daidai kana da lada biyu. Don haka abin da ake fitarwa daga fadan sarkin musulmi akan ganin wata a yanzu, ina tabbatar muku da cewa ko waɗanda suke da tsari da ya fi namu a da suna koyi da abin da yanzu muke da shi a yanzu. Allah ya ƙara albarka, ya ƙara tabbatar da mu akan daidai, ya ƙara mana haɗin kai akan daidai. Wani ya ce, ni dai na yi taimako amma ya zama musiba. Ya sayi ruwa a wurin matar gidansu, sai hakan ya sa take ƙaunarsa, wanda ta kai ga har ɗakinsa tana shigowa. Amma ya ce, wai alhamdulillahi ba abin da aka yi, sai dai abokinsa kan shi ya yi. Don haka menene hukuncin ku? Kuma me ya kamata? Abin da ya kamata shine ka bar gidan. Tunda ka riga ka ce musiba ta faru, to in musiba ta faru kan alladhina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka kawai ka bar gidan shikenan. Idan akwai hanyar da zaka yi kar ku sake haɗuwa da ita ka yi. In kuma babu to ka bar gidan ka koma wani gida, kuma ka yi nesa da wannan abokinka kuma ya tuba, Allah ya yafe gaba ɗaya. Wannan ya ce, malam ka ce ya halatta kafiri ya gina masallaci, ya zan haɗa bayanin da waɗannan ayoyin? Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah. Inda ka tsaya ka nutsu lokacin da kake sauraron karatun da ka ji na haɗa maka tun lokacin. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah ana magana akan imaratul masjid, shine raya masallaci bayan an gina, a shigo a yi ibada, a kula da shi, wannan sai musulmi. Inna ma ya'muru masajid Allah man amana. Amma wannan muna magana akan ginawa ne. Ku karɓi kyauta ko gudumawa daga wurin wani ba musulmi bai ba ku gudumawa ku gina masallaci, wannan ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kin karɓar kyauta a wurin kafiri ba, kuma duk abin da annabi ya karɓa shi yana harkokin addini ne da shi. In annabi ya karɓi kyauta daga wurin Muqawqis ko ya karɓa Muqawqis ko ya karɓa daga wurin Kisra ko ya karɓa sa yake a gidansa a cinye, harkar addini yake yi da shi. Haka ba a kin yin harkar addini wai don saboda kafiri ne ba da gudumawa. Amma raya masallacin bayan an yi wannan na musulmi ne. Na haɗa maka, Allah ya sa ya haɗu a wurinka. Amin. Ya ce ayan nan da ta ce ma kana lil mushrikina zuwa ƙarshe sun haramta kafiri ya gina masallaci. Wannan dai kamar maimacin irin wancan tambayar ne guda ɗaya. Wannan ya ce ya halatta mutum ya sadu da matarsa a watan Ramadan idan an sha ruwa? Eh, yau ma ka gwada. Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum, saboda Allah ce lailatas siyam. Wannan ya ce na'am, amin. Tambaya ta ita ce, ni ne na ɗauki azumi da rana sai sha'awa ta motsa, amma ba abin da ya faru a lokacin, sai daga baya abin ya lafa, sai daga baya ya ga mazi ya fita. Shin ya azuminsa? Zancen da ya fi rinjaye shine mazi baya karya alola sai maniyi, a baya karya azumi, baya karya azumi sai maniyi. Masaban Imamu Malik shine mazi yana karya azumi, amma masaban da ya fi rinjaye shine maniyi ne yake karya azumi. Saboda hadisin Abu Hurairah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya da'u shahwatahu, ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, wa shahwatu la yaqdiha al-insanu illa bi inzalil mani, amma inzalul mazi fa innahu la yaqdi shahwatal insan. Don haka hadisin yana nuna cewa sai mani ne yake karya azumi. To amma idan da gangan kake irin wannan, gara mu ɗafka maka malikiya.
Haka duk wanda ya yarda daga cikin ku yana cikin azumi zai buga waya da mace, zai yi waye ta dube-dube a waya har ya sa yi maziyi, to ya sake wannan azumi, gobe ba zai ƙara ba. Ya ce me yasa a koyaushe idan malamai suka tashi magana akan yaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai su rinka fifita Fatima akan sauran? Abin da yasa ake fifita na Fatima akan sauran shine saboda tafi sauran ne. Ai kowa idan an ce a cikin gida, a cikin ƴaƴa, ai wani yafi wani, a cikin mata ma wata tafi wata, a cikin iyayenka ma ai ɗaya yafi ɗaya, ko a cikin annabawa wallahu faddala ba'd an-nabiyyina ala ba'd. Saboda haka ya akwai fifiko a cikin ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu kamar Nana Fatima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan Nana Fatima, amma tardaina an takuni sayyidata nisa'il umma? Yace ba za ki yarda ba, bai ishe ki ba a ce in naɗa ki ko Allah ya naɗa ki, ki zama ke ce shugaban matan al'umma ta gaba ɗaya. Da wannan ne Ibnu Hajar ya ce duk malamai ma suna gani na Fatima ta fi kowa a cikin wannan al'umma. Daga ita ne sai aka yi saɓani akan mamanta da ya dukkanta Aisha wace ce ta biyu, amma Fatima ita ce ta ɗaya. Kuna fahimta? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya rasu ya ce mata ke ce sayyidatu nisa'il janna, ke ce first lady a aljanna, duk matan aljanna ke ce number one. Akwai wanda ya fita to? Nana Fatima wasa ce? To amma kuma wannan duka falolin da Allah ya baka, zaka tsaya ba ta samu wannan falalan ba sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Allah ne ya bata. To sai ka tsaya inda ya faɗa. Duk abin da ya wuce haka kuma wannan wuce gona da iri ne, da wuce babanta a inda ya tsaya. Matsayinta shine tafi kowace mace, amma ta kai babanta? Ba ta kai babanta ba, ballantana ta kai Allah, ba za ta kai shi ba. Don haka ba za a bata haƙƙin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, balle kuma a bata haƙƙin Allah. Ina fata an fahimta. Wannan shi zai sa sai ka zama Ahlus sunna tatacce na gaske. Kana son Nana Aisha, Nana Fatima, kana fifita ta, amma son ta kuma bai sa kuma ka kina na Aisha ya dukkanta ba. In kai haka ka zama dan Shi'a. Kana son ta, kana ginin girmanta, amma girmanta kuma bai sa ka zo yin addu'a ka roƙe ta ko ka yi tawassuli da ita ba. Wannan kuma in kai haka ka zama sufi. Ina fata an fahimta. To haka sai ka tsaya waya kifa inda amrihi wani hayi. Yace yana tambaya kamar haka: mutane ne suka rabu, mutum ne suka rabu da matarsa, ya mata saki ɗaya, daga baya mijin ya zo gidan su matar ya ce ya mayar da matarsa, amma ya samu matar ba ta gida, su kuma ba sanar da ita ba har sai bayan wata 4 kafin ta ji labari. Akwai aure ko babu? Dama ba inda auren ya je ai. Ai duk wanda ya ce ya dawo da matarsa ko da wasa ya faɗa, matar ta dawo ko ta ji ko bata ji ba, ko ta yarda ko bata yarda ba. Dama igiyar auren a hannunsa yake. Alladhi biyadihi uqdatun nikah. Sai ya tsinka igiyar, sai ya riƙe guda biyun a hannunsa. Sai Allah ce idan ka sake ta fa imsakun bi ma'ruf, ko ka riƙe ta kar ka barta ta tafi ka jona kayanka, aw tasrihun bi ihsan, ko ka barta ta tafi. Sai ya dawo da kayansa, sai ya kulla igiyarsa. Ya ba da igiyar a hannun wani ne? Haka matar ta tana nan. Kuna fahimta da kyau? Yawwa, babban kuskure ne a ɗauka cewa wai idan miji ya ce ya saki mace sai lokacin da ta ji labari ne kafin ta saku, ko in ya ce ya dawo da ita sai ta yarda ko ta samu labari kafin ta dawo. A lokacin da ya ce ya dawo da ita, a lokacin ta dawo. Duk zaman da take a can nan tana zaman rashin izini ne. Ta gama yawon ta kawai ta dawo gida a ci gaba da gashi. Wannan ya ce ka ce sake hannu a sallah ba sunna ba ne, dan manzon Allah sallama ya ce wai baya sake hannu a cikin sallah. Sai kawo wai ga hadisi na, wai hadisin Abu Humaid Sahabi ne ya tsaya a gaban sahabbai guda 10 ya yi sallah, ya nuna musu yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah, kuma bai nuna musu ɗora hannu akan ƙirji ba. Sannan ga hadisin wanda ya ɓata sallah, almusi'u salatahu, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sallah, bai koya masa riƙe hannu ba. To da ka yi magana irin na ɗaliban ilimi sosai da abin naka ya fi fitowa, amma na ga kamar akwai ɗan alamar rashin kunya a tare da kai, wanda yake nuna kai ma ba kana ne ba ka sani ba ne, ɗan ƙaramin sanin ka ne na kukumi da bai taka karya karya ba kake so ka yi mu'arada da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ake ba nan gaba, barin gaya maka. Idan ka ga kai ka ɗan san wani abu, sai ka ji wani ya faɗi wani abu, kuma ka yarda da cewa ya fi ka sani, to tambaya za ka yi cikin ladabi, sai ka ce to ni na san kaza, ya zan yi kuma in fahimci abu kaza da na ji ya rikita ni? Li yakshifa ma bika min al ashkali. Kai kake da matsalan, ai zai warware maka. Ni ba da matsala da wannan hadisai da ka faɗa. In ka ce za ka bi ta wannan hadisan ne ya sa ka kushe abin da na ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Imamu Malik a cikin Muwaɗɗa ya ruwaito cewa da shi Annabi da dukkan annabawan Allah suna ɗora hannu akan ƙirji idan za su yi sallah. Kai kuma yanzu ka zo ka ce mu wai wani sahabi ya yi kaza amma bai ce an yi kaza ba. Yanzu don Allah, ko a cikin in dai kana da ɗan basira ɗan kaɗan, ai ya kamata ka gane wannan. Wani hadisin da ka kawo na Abu Humaid As-Sa'idi, Imam Al-Bukhari ya rawaito, Abu Dawud ya rawaito. Hadisin da ka kawo na Al-Musi'u salatahu, al-jama'a sun rawaito, Abu Hurairah ya rawaito shi. Amma in ka ɗauka ka koma ka duba da kanka, zaka ga a cikin wannan sallah da Abu Humaid ya koyar ba ma karatun Fatiha a ciki. Bai ce manzon Allah ya karanta Fatiha ba. A cikinsa kuma bai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tahiya ba. Haka kuma a cikin hadisin al-musi'u salatahu, dukkan su cewa aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai karatu sun makara ma aka min alquran, ka karanta ma ce sara min alquran. Yanzu a wurin ka dan Allah, kai da kake wannan maganar, in kai Allahu akbar sai kai fakku raqaba, shikenan sallar ka tayi. To kuma ka zo kana mun maganar wai ba a dora hannu akan ƙirji ba. Da sai ka zo ka tambaya, sai ka ce me yasa ba a ambaci dora hannu akan ƙirji ba? To sai in gaya maka hikimar da ta sa, amma yanzu ba zan gaya maka ba. Wannan ya ce menene hukuncin wanda yake tsawaitawa a cikin sallah? Ina ji kamar yana nufi liman kenan idan yana jan sallah. Ita sallah idan kana liman, akwai inda ake tsawaitawa, akwai inda ba a tsawaitawa. Fikihun da zai sa ka gane a ina ya kamata ka tsawaita, a ina bai kamata ka tsawaita ba, shi yake nuna kafi cancanta a naɗa ka liman sama da wani daban. Shi yasa in aka zo wa liman interview akan sallah, ba kira'a kawai za a ce ya rera a jiya iya ba, sai an tambaye shi iya sallar da iya limanci. Shi kuma limanci, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da logarsa, ya gaya wa duk wanda yake jan sallah, ya ce idza amma ahadukumun nas, idan ɗayan ku yana limanci wa mutane sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi sallah daidai da mutanen da suke bayansa. Ya ce fa inna minhumus saghira wal kabir, a cikin waɗanda suke bayansa akwai ƙaramin yaro wanda an daɗe in faddu ilaiha wa tarakuka qa'iman. Sana ciki akwai tsoho wanda shi kuma ba zai iya daɗewa a tsaye ba. Wadda'if, akwai mai rauni. Wal marid, akwai mara lafiya. A wata riwaya wa zal haja, akwai mai buƙata wanda ya shigo masallacin kuma yana dan jin fitsari, in aka daɗe fitsarin zai taru da yawa. Irin waɗannan mutane, kai kana limamin su, su ma su zama limamanka. Kai kana limamin su, kana jan su. Idan ka ga matasa ne duka lafiyayyu, sai ka ja, in ka fara alif lam mim sai ka jefa sunna alal qawmil kafirina. Amma idan ka ga cewa akwai mutane da suke da lalura a bayanka, sai ka yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Mu'az, ya ce ina idza zulzilka, ina wa shamsi, ina wal laili, ina wad duha.
Da zaka je ka ɗauko Bakara. Duka a cikin Alƙur'ani ne, kuma Allah ya yi faqra'u ma tayassara min Alƙur'an. Haka mutum ya kula da wannan. Hadisi ne gangariya, Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abu Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Fa idza salla ahadukum wahdahu falyusalli kaifa shi'ta, kaifa sha'a." Idan mutum yana sallah shi kadai, yayi sallah yanda ya ga dama, ka daɗe iya dadewarka. Amma idan kana jan mutane, to ka riƙa lura da yanayin mutanen. Yau yaya suke, sannan wata irin sallah ce, sannan a ina ne. Yanzu zaka zo tsakiyar kasuwa da rana ana sallah, a da rana ana cikin cin kasuwa, sai aka kiran sallah, sai aka shigo, aka fara za a yi sallar azhar, kawai sai ka ɗibo Suratul Araf. Aka maka sai yanzu wani zai yanke wallahi. Ko kuma ka sa ana sallan, amma sallar nan ka san bata yi ba shi a wurinsa, ko ana sallah yana tsaki. To ya kamata mutane su riƙa gane wannan. Akwai mutane da yawa, musamman wanda yake jin abin nan, musamman wanda yake ji da Alƙur'ani yana fisgansa, musamman irin sabbin alaramomin nan. Wallahi wanda Ƙur'ani bai daɗe sosai ba, to yana so ya ɗana tilawarsa, sai zama a gaban jama'a zai ɗana. An tura shi sallan asuba, wani tsohon rubu'insa sai ya ɗauko a wurin, sai ya kai ƙarshe. A'a, ka riƙa la'akari da mutanen da suke bayanka. Akwai lokacin da ake ja, akwai lokacin da ake ragewa, akwai lokacin da zaka takaita. Annabi sallallahu alaihi wasallama a sallar asuba ma ya taɓa karanta Wal Asr. Amma in ka ga yanayin mutane da yanayinka ya kai, to a sallar magariba ma Annabi ya taɓa karanta Suratul A'raf. Yanayi ne, ina fata an fahimta. Wannan yake cewa, shin ya halatta namiji ko mace cewa dan uwansa a ya ce yana son sa, shi kuma ya ce bai amince ba? Ƙwarai kuwa, in ba ka amince ba, ai ba a ƙarya. Menene hukuncin wanda ba'adi ya kama shi a sallah, sannan kafin daga baya kuma ya zo bai yi ba, bai zo ya tuna ba, ya manta bai yi ba, kuma sai da ya zo la'asar kafin ya tuna? Malamai sun yi saɓani akan wanda sujadar rafkanuwa ta kama shi ko kabli ko ba'adi sai ya manta bai yi ba, ya hukuncinsa, ya zai yi daga baya? Malaman Hanafiya suka ce idan a kusa ne a cikin masallaci bai riga ya fita ba sai ya yi, amma ya riga ya fita a masallacin ya wuce. Malaman Malikiya suka ce akwai bambanci tsakanin kabli da ba'adi. Idan ba'adi ne, ko da ka tafi daga baya za ka iya dawowa ka yi. Idan kabli ne shi kuma daidai da na Hanafiya, idan kusa ne sai ka yi. Hanabila suka ce ya danganta, bayan da ka fita ya daɗe, idan daɗewan ya yi yawa, suka ce shi wani hankali ne zai iya sa ka gane. Idan kuma bai daɗe ya yi yawa ba, to wannan za ka iya dawowa ka yi. Idan kuma ya daɗe ya yi yawa, to an ɗauke maka, ya wuce. Su kuma Shafi'iya suka ce in dai ka manta kawai ya wuce. Zancen da ya fi rinjaye shi ne duk lokacin da ka tuna ka zo ka yi kawai, kuma ka yi sujada kaɗai. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha." Shi kuma wannan abin da ya manta sujada ne, juz'un ne minha, kuma wanda baya hana a ce sallar ta cika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sujadan rafkanuwa a matsayin jabar ne da kuma jifan shedan. So ba wai shi ya sa a ce sallar bata cika ba ne, wani abu ne ake nema a ɗan ɗaure a cikin sallar, to kawai ɗaurewan za ka yi. Don haka lokacin da ka zo ka tuna, sai ka zo ka ɗaure. Kana tuna sujadan ƙabli ko ba'adi, kawai sai kawai ka tsuguna, kawai ka yi sujada. Allah, ko da bayan shekara 10 ne ka tuna akwai ana bin ka bashi, kawai ka yi, zai je ya ture wancan kuma zai yi cikon da yardar Allah. Wannan shine fahimtar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bayan ya haɗa duka waɗannan masabobin gaba ɗaya. An fahimta? Mewa wannan ta zama sabuwar fahimta ce daga gare ni. Da ba wannan fahimtar nake kai ba, da ina kan fahimtar masaban Malikiya ne, cewa idan ya daɗe to sallan ma ta ɓaci, sai dai ka sake. Idan a kusa ne kuma ƙabli ne sai ka yi. Amma na tashi daga wannan yanzu na dawo, saboda wannan ya fi ƙarfi ta fuskan hadisi, kuma ya fi ƙarfi ta fuskan wato abin nan min haithul ma'ana, cewa abin nan cewa koyaushe ne kawai Iya abin da ka rasa nan shi zaka kawo, abin da Allah yake bin ka kenan, baya bin ka sallar gaba ɗaya tun da ka yi sallar. Allah kuma bai wajabta maka sallah sau biyu ba, guda ɗaya nan kuma Allah da ya wajabta maka ka riga ka yi ta. Wallahu alam. Wannan ya ce wai mahaifiyarsu da shi da ‘yan uwansa suna son kyautata wa mahaifiyarsu da kuma kishiyar mahaifiyarsu, amma mahaifiyarsu ba ta so, ta kuma hana su, kuma ranta yakan ɓaci idan sun yi wani abu na alheri ga ɗaya matar. Ya za su? Yanda za ku yi shi ne ku ci gaba da biyayya da kyautata wa mahaifiyarku, amma ku yi alheri wa yaduhu. Wannan kishiya ce ta mahaifiyarku, ba kishiyarku ba ce, kuma dole dama ta ji wani iri. Amma ita idan tana da kara, ai duk wanda ya kyautata mata ya kyautata miki ne saboda albarkacin ki. Duk macen da take da kara bai kamata ta ji haushi don ɗanta ya yi alheri wa kishiyarta. Idan ke ba kwa shiri da ita, ai su suna shiri da ita. Sannan idan ke kina gadara da su a matsayin ƴaƴanki ne, ita kuma tana gadara da su a matsayin ƴaƴan mijinta ne, ba ki san kuma ki raba wannan ba. Saboda haka idan kai haka baka saba wa Allah ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna mata'atu fi ma'ruf, ana yin biyayya ne a daidai. In mutum ba daidai ba, ba za ka masa biyayya ba. Saka mahaifiyarka kawai mamaki ya haƙuri kaji, kuma ta ɗinkin sallah, kishiyarta ma kuma ta, amma gwargwado yadda za ku ɗan ɓoye kar uwar ta gani, amma in ta ji na yi karatun nan ta san lalle kukan kai mata a ɓoye, don haka ki yi haƙuri kawai ana kai mata ita ma. Wannan ya ce wai sallan tarawihi, wai hukuncin sallan tarawihi bayan niyan farko ya wadatar ko kowace sai an yi mata? Kowace sai an yi mata, saboda idan aka yi sallama an gama wancan, in aka zo fara yin wata kuma to wannan daban ce, kowace sai an mata niyya. Wannan ya ce koyaushe ya yi tsarki sai ya ji kamar wani abu ya biyo baya, kuma me ingancin matsewa da wane ne bayan mutum ya yi fitsari? Wannan duk ba ɗora maka ba, ka saurari karatun da muka yi a cikin Almuharrar, zai sa ka gane duka wannan ka'idoji akan mutum idan ya zo bawali ya ya kamata yi. Amma dai ba ɗora maka wannan matse-matsen ba, in kai fitsari kawai ka tashi, sauran duk abin da kake ji wasu wasin shaiɗan ne. Wannan ya tambayoyi ya ce ya halatta mutum ya yi aikin hajji da kuɗin adashe? Eh, ya halatta. Sannan wannan ya ce malam, budurwa da saurayi suna soyayya, shi kuma sai ya bata wasiya cewa idan ya mutu ta yi mishi takaba, ya halatta ta yi mishi? A'a, bai halatta ba, saboda takaba ana yi wa miji ne, shi kuma saurayin banza ne. Wanda duk yake ce a yi masa takaba ka ai saurayin banza ne wannan. Amin. Ya ce likitan da ya je hajji ta hanyar NAHCON domin ya kula da mahajjata, shin shi ma yana iya ɗaura niyan aikin hajji? Eh, yana iya. Amin. Ya ce yana tambaya akan alaƙa ta ƙanin miji da matar wansa. Malam, dan Allah, wani irin alaƙa musulunci ya yarda su yi? Don wallahi malam, na fahimci ƙanina yana wuce gona da iri. Don malam har kan gadon matata yake kwanciya, amma na gaya mishi. Alhamdulillah. Alaikum Allah wa alaikum. Sai ya ce wai ai musulunci ba shi ai musulunci abin da yake yi ba haramun ba. To wannan kanin naka ne dan iska. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta abin da yake yi, don haka ba zai jingina abin da yake yi ga musulunci ba. Hadisi ya tabbata daga Uqba ibn Amir a cikin Sahih Muslim cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan maganar alakar mutane da matan aure.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wadkhula ala nisa, kar ku rinka shiga cikin ɗakunan mata, kar ku rinka shiga gidajen mata barkate. Sai wani ya ce ya Rasulullah, a fara'aital hamu, dan uwan miji fa ya Rasulullah, shi ka aina gida ne ko? Sai Annabi sai ya ce alhamu almaut, dan uwan miji ai mutuwa kenan, ya fi muni sama da dan waje. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine ka zo ka ga katon ɗan iska a ɗakin matarka akan gadonta ya fi dama-dama akan ka ga ƙaninka ko wanka akan gadon matarka. Saboda idan ka ga ƙaninka ko wanka akan gadon matarka ba za ka ji wani iri ba, za ka iya fita ka bar su. Amma in ka zo ka ga ɗan iska sai inda ƙarfinka ya ƙare. Don haka wannan ya fi zama mutuwa sama da wancan. Kuma saboda wancan idan ka tambaye shi ba zai ce maka halal ba ne, amma ka samu ɗan iskan ƙani irin wannan sai ya ce maka addini ma bai hana ba, kaga mutuwa kenan. Kun gane fiqihun? Wannan shine ma'anan alhamul maut. Wasan ƙanin miji wasan jahiliya ne, babu shi a musulunci. Sannan wannan ya ce ya hukuncin sallan ƙasar mutumin ya tafi makaranta a wani gari. Wanda ya tafi karatu a wani gari babu ƙasar a kansa. Shi a duk garin da ya je ya zama ɗan garin ne. Ƙasar kuma Allah ya ce matafiyi ne yake wa idza darabtum fil ardi, shine wanda zai ƙasar. Kai kuma ka san ba tafiya ka zo yi ba, ka zo zama ne. Duk wanda ya zo zama ko ba zai yi ƙasar ba. Wannan shine zancen da ya fi rinjaye cikin zantukan malamai. Wannan ya ce mace ce saurayinta aka yi garkuwa da su, sai dai masu garkuwan sun yi amfani da wannan yarinya da ƙarfi akan idon saurayin nata har ta ɗauki ciki. Shi kuma ya yarda zai aure ta a haka. Malam, za a iya zubar da wannan ciki? Idan aka yi wa mace fyaɗe, yana ɗaya daga cikin abin da malamai da yawa ƙarƙashin fatawar Mujamma'ul Fiqh Islami suke gani za a iya a zubar da cikin. Idan likita ya tabbatar da cewa ba zai shafi lafiyarta ba, to za a iya zubar da wannan ciki inda ba a riga an hura masa rai ba. Ina fata an fahimta, saboda abin da ke tattare da cikinsa na ɓarna mai yawa. Shi kuma wannan yaro in har ya iya ya daure ya aure ta haka zai samu lada in ya rufa mata asiri, kuma ya san da haka, amma saboda Allah ya ci gaba da son ta, wannan hakika zai iya samun lada akan wannan, don aiki ne na ma'arufi. Inda wani ne zai guje ta kuma zai faɗa ma, to amma shi ya iya yi haƙuri har yake wannan tambaya, hakika wannan ba ƙaramin jarumi ba ne. Allah Ubangiji ya ba ku lada, kuma Allah ya tsare irin wannan aikin banza. Ya ce kiristocinmu a yanzu su Ahlul kitabi ne don suna haɗa Allah da wani. Eh, su Ahlul kitabi ne, ko da cewa suna haɗa Allah da wani. Allah da ya ce suna haɗa Allah da wani ya ce subhanahu amma yushrikun, shi ya ce kuma wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, ya ce kuma kuna iya aure daga cikin matanku, kuna iya kuma aure daga cikin matan ahlul kitab. Don haka su ma Ahlul kitabi ne duk da haka. Wanda ya ce Allah ya gafarta malam, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya dai. Don Allah ina roƙo a yi wa uwar gidana nasiha mai ƙarfi. Ina son ƙara aure amma ina fuskantar turjiya mai zafi daga wajenta. Malam, dukkan su uwar gidan da amaryan suna sauraron ka. To wannan uwar gida dai Allah ya saka mata da alheri, saboda ta zama mace sosai. Dama waye za a yi mata kishiya kuma ta zauna haka kawai tana shiru bagas, ba kya son mijin kenan ai. Kwarai da gaske. To dama haka kawai kai inda ba haka ba ai baka da farin jini kenan. Duk mace a duniya inda za a yi mata kishiya dole za ta yi turjiya. Wannan ɗabi'a ce. Ina gaya muku wannan ne saboda kar ku riƙa ɗauka saboda musulunci ya hana, ya halatta muku yin aure, to ku kuma sai ku ce za ku hana mata ɗabi'ar da Allah ya halicce su a kai. Allah ya halatta maka aure, ita kuma ya halatta mata kishi. Yanda Allah ba zai tambaye ka me yasa kai wa matarka kishiya ba, Haka Allah ba zai tambaye ki me yasa kika yi kishi da mijinki zai aure ba. Ina fata ku gane wannan. Ya kamata ku yi kishin. Nasihar da zan yi miki shine yi kishi, amma kar ki hana abin da Allah ya yarda a yi. Amma ki iya ƙoƙarinki da zai sa mijin ya fasa auren, ya halatta. Idan kika gano cewa ke ce baki iya girki ba yasa zai aure wanda tafi ki iya girki, sai ki ke yi girki ya fasa. Idan kin gano kwalliya ce da kisisina da karairaya da sauransu su ne baki iya ba, to ki je ki koya, ki dawo ki riƙe aikinki, sai zama ba sai wata ta zo ta taya ki ba. Wannan shine ya halatta a musulunci. In wannan ne tirjiyan da kake faɗa, Allah ya miki albarka ɗalibata. Amma idan tirjiyar da kake nufi shine wanda za ta fara tun daga makaruhi har zuwa haramun har zuwa kafirci, to wannan nima bana ciki. Shine ta ƙi dafa abinci saboda tana zargin wannan doguwar hirar taka ka je gidan wata ne. Ta zauna tana zarge-zarge, tana ɗauko waya tana bincikawa saboda ta ga alamar kana chatting ko message ya shigo. Wannan duka yana cikin makaruhi, ba zan ce haramun ba ne, amma yana cikin makaruhan cikin aure, ki riƙa leƙe-leƙe. Ba zan ce don kin ɗauki wayar mijinki kin buɗe kin yi haramun ba, amma idan wani abu ne da baya so a gani kika buɗe, wannan haramun. Idan kuma ya ce ki ga wani abu ko ki waya, sai kika ci gaba da leƙo wani abu daban wanda shi a wurinsa sirri ne, to wannan kin yi haramun. Don kowane mutum a duniya yana da haƙƙin sirri. Ke ma in kina da naki sirrin wanda bai shafe shi ba, bai halatta a ce dole sai ya shiga ba. Misali, kina da wani arziki da iyayenki suka baki ko kika gada, zaki wani abu na tasarrufi, bai zama wajibi sai mijinki ya sani ba. Kuna fahimtar wannan da kyau? Amma duk abin da zai shafe shi shi a ciki, zaki fita, wani akwai haƙƙinsa a ciki. Zaki yi magana da wani, wannan akwai haƙƙinsa a ciki. Amma wanda bai shafi duka wannan ba, da ke da iyayenki ne, dole sai sirrin gidanku mijinki ya sani, wannan bai zama dole ba. To shi ma yana da nasa sirrin da bai dole sai kin shiga ba. Sirrinsa da budurwarsa, da sirrinsa da bazawararsa, da sirrinsa da kishiyarki. Kuna fahimtar wannan? Ballantana abin da zai kai ga haram shine ku yi faɗa da shi, ko ki ki bashi wani haƙƙin, ko ki zage shi, ko ki ɗaga masa murya, ko ki ki masa biyayya, ko ki tashi ki bar gidan saboda ya ce zai yi aure. Wannan kan kin je babin haramu, ba irin wannan nake magana ba. Ballantana kuma shirka, ki sayar da imanin ki, ki ce kin haƙura da lahira saboda kar a yi wannan kishiyar. Ki je wajen boka ko ki je wajen malamin tsubbu, ko kuma ma ki yi amfani da wani abu na zahiri ki ce za ki ƙona ko za ki kashe saboda dalilin za a yi miki kishiya ko saboda an yi miki. Wannan shi ne wanda bana ciki. Idan irin wannan tirjiyan ne, haramun ne. Amma idan tirjiya ne na aiki da za ki yi ƙoƙari, wallahi ki iya ƙoƙarin ki. Ko ni ma mace, wallahi ba zan bari a yi mun kishiya ba inda ni mace ce. Amma in abun ya fi ƙarfin ka aka kawo, to wannan kan idza jaa ma la budda minhu fa marhaban bihi. Idan abun da ya fi ƙarfin ka ya riga ya faru, ko ka bai da shi wasa. Don haka ga yadda ake yi, idan mijinki ya ce zai aure, ki ce ni ban yarda ba, ba za ka yi ba. Sai ke ga ya ce wallahi sai na yi, to ki nutsu. Amma idan dai kin san in kin ce ba kya so zai bari, to ki ce ba kya so. Dan haka kawai ya ce zai aure, ki ce Allah ya sanya alheri. A'a, ina fata ku fahimta. Don haka haƙƙin mace ne ta yi kishi, kuma alama ce ta cewa kai namiji ne sosai. Kuma idan saƙonka da kake bayarwa yana isa, to lalle da ba za ta so wata ta zo ba. Amma in kaga ka ce za ka yi aure kuma ta yi shiru ba komai, to saƙonka ne baya isa. Allah Ubangiji ya sanya albarka ya kuma daidaita a tsakaninku. Wannan aure ne da aka fara magana a kai, ke ɗalibata, Allah ya sa ya tabbata. Ke kuma Allah ya taimake ki akan tirjiyanki, kowa Allah ya bashi sa'a. Ke Allah ya baki sa'a ki ci gaba da tirjiya, tirjiya na halal da nuna kishi wanda ya halatta.
Ta yadda zai sa wannan aure kar a yi shi. Kai kuma Allah ya taimake ka, yadda ka fara niyya zaka ɗabbaka wannan sunna, muna gaba da kai, ka iso mu. Allah Ubangiji ya bada nasara wannan sunna ta tabbata. Idan ta tabbata kuma, dukkan ku Allah Ubangiji ya sa ku yi ta'awuni akan alkhairi. Ke ki haƙuri ki karɓe ta hannu biyu, in ko ba a samu hannu biyu ba, don Allah ko da hannu ɗaya ma ki riƙe ta. Kai kuma idan ta zo sai ka yi ƙoƙari ka yi adalci irin yadda Allah ya ce, saboda a samu a gudu tare a tsira tare. Waɗannan su ne tambayoyin na Allah sa duka mun gama, kuma lokaci ya ƙare. Abinda muka amsa daidai, Allah Ubangiji ya sa mu yi tarayya a kai wajen aiki da shi kuma ya ba mu lada. Abinda ya zama kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.